Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku na bukukuwan sallah wanda muke gabatar muku a wannan tasha taku ta Africa TV 3. To kamar yadda dai kuke kallo, ba tare da dogon bayani ba da kuma sharhi, mun ƙara dawowa domin mu gabatar muku da wannan shiri na musamman, shirin goron sallah, a kuma wannan tasha taku ta Africa TV 3. A wannan farfajiya ko kuma a wannan dandamali yau, a wannan rana ta uku ta sallah da muke gabatar muku da wannan shiri, mun karɓi bakuncin manya-manyan baƙi waɗanda kuma za ku ji daga gare su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan, muna da baƙi daga Zinder da kuma Maraɗi da kuma ainihin Yamai na jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma muna tare da Dr. Ridwan, wakilin zage-zage a daidai wannan lokaci. Kuma muna tare da Dr. Bashir Yunus Suleiman daga Kano. Haka zalika muna tare da Dr. Rabi'u, Dr. Muhammad Rabi'u Mu'az. Kuma har ila yau muna tare da Dr. ko kuma Malam Muhammad Bashir. Har ila yau kuma muna tare da Dr. Ahmad Tijjani Ramadan da kuma Malam Yahaya Muhammad Ahmad da kuma Sheikh Zakariya. Baƙi na, muna muku fata alkhairi kuma muna muku barka da sallah da fatar an yi sallah lafiya. To bari in fara da hannun damata, a Dr. Ahmad Tijjani Ramadan. Za mu so a ɗan yi ma masu kallo da saurare barka da sallah da kuma saƙon gaisuwa haka, waɗanda za ka isar da saƙon gaisuwarka a nan Sudan ne ko kuma a tarayyar Najeriya haka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa musulmi gaba ɗaya murnar barka da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, ya kai mu baɗin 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 baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da kuma yalwar arziki da kuma ci gaba.
Amin.
Ƙasanmu Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya ba wa shugabanninmu lafiya, ya sanya tsoron Allah a zuciyoyinsu da kuma tausayin talakawa. Irin yanayi da ake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya yaye mana kunci, ya yaye mana bakin ciki da abun da zai kawo mana matsala a rayuwa.
Amin. Amin.
Kuma ina yi wa 'yan uwana barka da sallah. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan magabatanmu, musamman wana Muhammad Bashir, ina masa barka da sallah, kuma rashin lafiya da Allah ya jarabce shi da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa, ya ba shi lafiya da shauran marasa lafiya gaba ɗaya.
Amin. Amin. To saƙon gaisuwa haka na barka da sallah, ko za ka gaida wasu?
Assalamu alaikum. Eh to, ina da jama'a rututu wanda za a iya gaba gaisarwa, sai dai a iya ɗaukar kaɗan daga ciki.
To cikin minti ɗaya.
Ina gaida surukaina, ‘ya'yansu, wato ‘ya'yansa Profesa Malam Mustapha Malam da kuma mahaifiyarsu surukata ya Haji, ne musu barka da sallah. Sannan da yayata Na'ama'u a can gida ne a Najeriya.
A nan suke Sudan ko kuma? To masha Allah.
Da yayata Na'ama'u ina yi mata barka da sallah da ita da 'ya'yanta, da yayata Salaha wacce aka fi sani Salaha Ruqayya, ina yi musu barka da sallah, da 'yan gidan Migina a nan unguwarmu, da kuma Ali Sabo ɗan tata, shugaban ƙaramar hukumar municipal, ne masa barka da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana.
Amin ya Allah. Malam Yahaya, a karo na barkatai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wanda dai baka buƙatar dogon gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam warahmatullah.
Sunana Yahya Ahmad Muhammad daga Bada Local Government. Ni saƙon gaisuwa na, ina barka da sallah ga duk 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya.
Mm.
Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, ya kuma ƙara mana buɗi a rayuwa, ya kuma albarkaci rayuwarmu.
Amin.
So saƙon gaisuwa kuma ina gaida Yayan mahaifina da sauran ƙannan mahaifina da kuma 'yan uwana wanda suke Saudiya da kuma wanda suke Zamfara da Sokoto da suna da yawa gaskiya, Taraba da Adamawa. Akwai kanwar mahaifinmu kuma da take ita ma Borno. Da fatan duk sun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara karɓar ibadunmu. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Magana iyali fa.
Maganar iyali sai dai addu'a Allah ya kawo lissa da saura. Allah ya mana mafaka.
To masha Allah. To bari mu je zuwa ga Dr. Muhammad Rabi'u Ibrahim. Za mu tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar kenan, mu dira a garin Maraɗi. Dakta, bismillah.
Lalle alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda 'yan uwana da suka gabace ni, Dr. Ahmad da ɗan uwa Malam Yahya mai fatan aure wajen Allah, sun isar da gaisuwa zuwa ga 'yan uwa musulmi duka na duniya, kasancewar wannan munasaba ce ta duniya baki ɗaya.
Na'am.
Ina barka da sallah ga dukan 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, musamman 'yan uwa na ƙasar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, wanda 'yan uwa ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Ina musu fatan alkhairi, musamman kuma ina gaida iyalai na, ‘ya'yana kenan da kuma iyalai, musamman babban bako da Allah ya sa aka haife shi ina nan ƙasar Sudan, Malam Uthaymin kenan. Ina mishi fatan alkhairi kenan.
Masha Allah.
Allah ya raya shi ƙarƙashin abin nan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A garin Maradi ina isar da gaisuwa ta zuwa ga abokanan aiki, musamman su dan uwa Malam Abubakar Saleh, su dan uwa Malam Khamis, ina fatan sun yi sallah lafiya. Ina kuma gaida dan uwa Malam Ismail Ada da Kwaro, jagora kuma Imam na masallacin Juma'a kenan a can. Ba zan manta da dan uwa Malam Thalith ba Garba, da Imamu ne shi ma na masallacin Juma'a a garin Difa, da irin su dan uwa Malam Mukhtar Uthman da ke shi ma Imamu ne na masallacin Shato N da ke nan Yamai, da dai sauran uwa wanda lissafe su ko kuma ambatan sunayensu zai ɗauki lokaci a wannan lokaci.
Haka.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da mun yi sallah lafiya.
Na'am, to bari mu ji daga bakin Malam Muhammad Bashir Mu'az. Mu dawo babban birni kenan Yamai. Malam Bashir.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ai uwana, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala muke roko, Allah ya karɓi ibadodinmu kuma Allah ya maimaita mana. E, to gaskiya kam kamar yadda malamai na sun riga sun yi bayani kuma sun yi, nima ba abin da zan kara sai dai in maimaita irin maganganun da suka yi.
Na'am.
To gaskiya kam Allah Ubangiji muke roko ya karɓa mana ayyukan da muka yi, mutanen da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya fai musu, mu kuma da muka yi saura Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ban manta ma'aifiyata, babana, duka su ina musu fatan alkhairi kuma Allah ya ƙara musu lafiya kuma Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu gaba ɗaya.
Amin.
Da babban malami na Malam Abdulwahab Abdallah a can birnin Kano, shi ma ina yi mai addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya kuma ya ƙara mai ƙarfin gwiwa.
Na'am.
Ban manta kuma malami na Abubakar Giro a can birnin Kebbi, can Argungu, shi ma ina mai fata alkhairi, ina mai barka da sallah.
Mm. Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙarfi kuma Allah ya ƙara mai imani. Da sauran malamai na da sauran malamai na da can Kano, su Malam Abdallah Gadan Kaya da sauransu, su Malam Sani Dorayi, duka su ina fatan su ma suna cikin koshin lafiya kuma ina musu addu'a Allah dai ya ba su ƙarfi kuma Allah ya ƙara musu ilimi mai albarka, ya ba su ikhlasi a cikin ayyukanmu.
Amin. Mm. Amin. Amin.
Da sauran 'yan uwa gaba ɗaya na musulmai gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya ina musu fatan alkhairi kuma ina musu fatan kowa ya sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya maimaita mana.
Amin.
Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Amin. To Malam Bashir, ka ta gaishe da sauran malamai da sauransu, ƙanne, yayye, 'yan uwa da abokan arziki da iyalai.
Na'am. To gaskiya ne, Allah ya saka maka da alkhairi. To ina gaishe da farko dai na fara da mahaifiyata da babana, to su ne saboda su ne ahamma haja kamar su da ne suke faɗi.
Amin. Haka. Na'am.
To ba matsala insha Allah.
Sosai.
Sannan ƙauna ta Hadiza, ita ma ina gaishe da ita, da grand frère ina Muhammad Lawali mai samari, shi ma ina gaishe da shi, da sannan kuzai ina Suleiman, Dr. Suleiman, da sauran ƴan uwa su Ibrahim da Sulai da su Fatima, duka su Ina gaishe da su. Mutane suna da yawa.
To shi kenan.
Amma sha Allah dangi ne da yawa.
Idan dauri ya dawo, tun da ka ce na Sudanai, idan zagaye ya dawo a kanka, zan sa ka kai magana amma ba da Hausa ba. Yanzu
Ba da mi da zabarmanci da zan yi. Zan yi maka da zabarmanci.
Ni dai na ce zan sa ka kai magana amma ba da Hausa ba.
To ba matsala. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, shi kenan. Kuma za mu dawo zuwa ga Dr.
Barakallahu fikum.
Rabi'u, amma sai idan mun dawo. Masu kallon mu, wannan shirin Barka da Sallah ne kamar yadda kuka sani muke gabatar muku a daga nan tashar Kuta Africa TV 3 a daidai wannan lokaci. Kuma zan mai da abun magana zuwa ga ɗayan gefen sauran manyan bakin namu da suke tare da mu. Dr. Bashir, da fatar an yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, an yi sallah lafiya.
Na'am. To, Dakta, saƙon gaisuwa na barka da sallah da kuma ƙila ɗan abin da ba a rasa ba.
To, da farko dai ina yi wa al'ummar musulmai gaba ɗaya barka da sallah, da fatan sun yi sallah lafiya.
Na'am.
Allah kuma ya sa ibadun da muka yi karɓaɓɓu ne gaba ɗaya.
Amin.
Allah kuma ya sa muna cikin 'yantattun bayi da Allah yake 'yantawa cikin wannan wata mai albarka.
Amin ya Allah.
Iyayenmu kuma da suka rigayen mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya sa ayyukan da muka yi na alkhairi su je musu su zama sanadiyar samun rahamarsu a cikin kaburburansu.
Amin ya
Allah kuma ya sa damu da su a gidan aljanna.
Amin.
Kuma ina gaida 'yan uwana wanda suke shaƙiƙai, musamman babban yayanmu Yakubu Yunus Sulaiman da mai bi masa Mustapha Yunus Sulaiman da sauran ƙannanmu.
Na'am. Duk a Sudan koko a ina?
Duk suna can gida Najeriya a garin Kano.
Masha Allah.
Ina gaida ƙanwata Rabi'a da mai bi mata Maryam da Habiba da Nura da Mu'azzam da Sani. Sannan na gaida iyayena wanda suke maƙwauta, wanda suke sun yi zaman arziki da mahaifana, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Duk ina musu fatan sun yi sallah lafiya, kuma Allah ya sa sun yi ibadu karɓaɓɓu.
Amin ya Allah. To bari mu koma zuwa ga Sheikh Zakariya Abdallah. Sheikh Zakariya, da fatar an yi sallah lafiya kuma an same mu lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To za mu so ka isar da ɗan saƙon barka da sallah kafin mu shiga mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar masu kallon mu ba sa jin ka. Yau.
Ina miƙa kamar gaisuwa dai, almuhim malamai sun riga sun gabatar da ita, sai dai na al'umma gaba ɗaya.
Na'am. Za a gaida mutanen Zandar kenan.
Yawa, to ko da yake ban kaddamar da kaina ba tukwana.
Yawwa, shi ne.
Zakariya Abdallah Talha Zandar. Saboda haka ina beka saƙon gaisuwa ta ga ainihin al'ummar musulmi gabaki ɗaya, da kuma ina farin ciki wannan saduwa da muka yi ta nan. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah haɗa mu a Dar es Salaam.
Amin.
Kuma Allah ya hore mana gabaki ɗaya mu.
Amin.
Yanda muka haɗu a wurin nan, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ba mu haɗin kai.
Amin ya Allah.
Ya kuma fahimtar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi.
Amin.
Ya kuma fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon bari. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ka anshi ibadunmu.
Amin.
Allah ka anshi ibadunmu.
Amin.
Allah ka ji kan mahaifanmu.
Amin.
Allah ka ji kan kakanninmu.
Amin.
Musulmin da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, Allah sa sun huta.
Amin.
Mu kuma in tamu ta zo, Allah kyauta ƙarshen mu.
Amin.
Allah ka cika mana da imani, ka tashe mu da shi.
Amin.
So ina kuma biƙa saƙon gaisuwa na ga ainihin malamai na, musamman jihar Katsina da kuma ainihin nan Zandar ɗin da kuma Kano. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ga yarana, musamman Adamu.
Na'am.
Wato Allah ba shi lafiya, saboda ya aiko min cewa bai ji daɗi ba. To Allah ba shi lafiya.
A nan Zandar yake?
A yana ya mai da zama.
To masha Allah.
Allah ba shi lafiya. Allah sa kuma ciwo ya zama kafara ne.
Amin.
Sannan ina bai saƙon gaisuwa ga ainihin mahaifan nasa. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ba su haƙurin jinyar da suka yi. Allah kuma ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Ridwan Sheikh Usman. Na ga da ba.
Ka kosa ka zo ko kama ba kanan ne.
A'a, ba ai ni iyayen gidan Kanawa ne da zage-zage.
Yawwa to. To bismillahir rahmanir rahim.
Biyu na haɗa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Na'am.
To ina farko dai ina mai godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan halka din. Allah ta'ala ya karɓi ibadun da aka yi a cikin Ramadan.
Na'am. Amin.
Allah ya sa dukkan mu kowa dace da Lailatul Qadri.
Amin ya Allah.
Sannan kuma saƙon gaisuwa da zan isar na sallah ɓangarori ne da yawa, sai dai wanda ba su ji ba su yi haƙuri, ko ba haka ba.
Haka.
Ɓangare wanda ya fi cancanta a farko su ne iyaye, to Allah ya musu rahama. Allah ya gafarta mu umma da baban Lawal da yayanninsu da ƙannayensu, ɓangaren su kenan.
Amin ya Allah. Amin.
Ɓangaren da ya shafi kuma shaƙiƙai, ‘yan uwa na jini kenan. Babban yayanmu Allah ya gafarta mashi, Alhaji Sani.
Amin ya
Sannan kuma wanda yake da rai ainihin Mustapha, ya Mustapha mabi, sai Aminu shi ma Allah ya gafarta mashi ya rasu. Sai kuma ainihin shi Muhammadu Bello ya rasu.
Allah ya ji ƙansu.
Sannan kuma sai ɓangaren mata akwai ainihin Halima da Zulai da ainihin Rabi'a, duk suna da rai. Ina miƙa saƙon ainihin gaisuwan sallah gare su da kuma Nuh, shi wannan muna tare da shi a Sudan, ba sai an gaishe shi ba na Najeriya.
To.
Ɓangare da yara kuma iyalai na ɗaya tana nan ɗaya tana can Najeriya. Ina miƙa saƙon gaisuwan sallah ga su musamman da suke Najeriya ɗin. Yara kuma Suhail da Suhaila da Aiman da Walid da kuma Abdallah da Abdulrahman, duk ina miƙa masa saƙon gaisuwan sallah. Sannan jama'an gida kuma malaminmu ainihin limamin masallacinmu Malam Aliyu Rufa'i, ɗan uwana ne kuma shine malaminmu na farko. Sannan shi ma muna miƙa mai saƙon gaisuwan sallah da su ƴan uwa Nura Adali da ainihin su Sabo da Sarkiyar, Allah gafarta mishi, duk shauran dai ƴan uwa na cikin gida su Babala da ɗan Kasim da su Umaru da ainihin Malam Tukur da Tafida da Garba da ainihin wato Yaya Jibrin, Allah ba shi lafiya, da kuma ainihin Ado wanda tare muka tashi da su ainihin Murtala, ga sunan dai wanda suke gidanmu, ko ya ƙuran ba ku ji na ambaci sunan ku ba.
Na'am.
Sannan iyayenmu kuma ɓangaren mata akwai Gwaggwarabi ba da lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya, ina miƙa mata saƙon gaisuwan sallah da ainihin Goggo Umma, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya, jiki yayi nauyi tun da shekaru ya fara ja, da ainihin autansu kuma Goggo Maimuna, duk muna miƙa masa saƙon gaisuwan sallah.
Amin. Dr. Bashir yana cewa wai duka mutanen Zaria za ka gaida koko?
Wannan duk mutanen ma na gidanmu ne, ban zo na angonmu ba, a Zaria ne wannan.
Au, to.
Eh mana.
To shi kenan.
To malamanmu kuma muna gaishe da su Malam Sani Yakubu da su Malam Abubakar Jumare da yan uwa su Malam Jamil Abdulkadir da Jamil Abdulkadir, su Malam Armayau Hassan da su Abdullahi Suleiman Basawa da shauran da yan uwa baki ɗaya, muna gaishe su saƙon barka da sallah.
Ba gaida na Zamfara ba.
Masha Allah.
A samu wani ƙari ne a tsallaka wani waje ko wannan ya isa?
A gaida Kanawa mana, ai ba za a yi suya a manta da albasa ba.
To a Kano sai dai ka san an ce komai da ka zo an fi ka ne.
Yawwa.
Kamar sai dai kila wajen sata, amma mu su yi komi ba. Muna gaishe ku to Kanawa, kan mu ce muna gaishe ku dukan ku Kanawa.
Wato ba za a ɗan ba za a ɗan wannan ba?
Muna gaishe ku Kanawa. Muna gaishe ku.
A'a dai.
Kawai gaishe su za mu iya isa.
To shi kenan. Abin magana zai da zai sun ce suna da bakin rama, abin magana zai dawo kuma kansu.
Allah ya sa albarka, muna ma kowa fatan alkhairi da sallah. To shikenan, muna sauraron su ai. Allah ya albarka.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dai wannan shiri na Barka da Sallah ne wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga nan tashar kuta Africa TV 3. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, amma za mu je hutun rabin lokaci. Bayan mun dawo za ku ji abin da ya zaunar da mu, kuma za mu ci gaba da tattauna muku a cikin wannan shiri. Ku kasance tare da mu.